Akwai lokacin da na taɓa gaya wa wani bawan Allah duk akan irin wannan ne. Ya kira ni ya ce, "Malam, ina neman aiki ne, na rasa yadda zan yi. Malam, a nema mun hanya, malam." Na ce masa, "Wai ina kuke ne da Ubangiji?"
Da sarki.
Ce, "Malam, wannan wuri da nake neman aiki sai an biya miliyan 3 ake samu. Malam, wannan wuri," na ce masa, na ce, "Ka je ka je musu ta sama."
Ya salam.
Ya ce, "Ta yaya?" Na ce, "Je ka tashi da daddare ka yi alwala, in ka zo addu'a ga Allah kar ka yi wato bi qalbin ghafil."
Ka kai da baki kawai.
Ka yi tare da cewa kamar kana gaban Ubangiji ne, kuma ka yi kana jin gadara cewa kai bawa ne, ɗan gida za a yi maka.
La ilaha
Na ce in za ka iya ka yi masa kuka, kamar yadda wani malamin mu ya ce, "Idza da'awtumullah," ya ce, "fad'uhu," abin nan, "kama yatlubu sabiyyu min abi."
La ilaha illallah.
"Idza a'tahu fariha wa in lam yu'tihi baka."
Baka.
Ya ce ka je kai kuka kamar yadda ɗa in ya ce baba ka ban, in ya ce babu ma zai ta kuka sai an bashi. Ya ce kai ma ka je ka nuna wa Ubangiji kai nasa ne. Wallahi ina gaya maka, bawan Allah nan ya tashi ya roƙi Allah a cikin dare, ya yi wannan alwala, ya nafila raka'a biyu, ya yi wa Ubangiji wannan abun. Ina ma rantsewa da Allah, bayan sallah asuba yana masallaci, shi ya manta, kawai sai ga waya, lambar da bai sani ba, sai aka kira shi. Sai ce mishi, "Kai ne wane?" Ya ce, "Daga jihar kaza?" Ya ce, "Eh." Sai ce, "To, ka yi applying a ma'aikata kaza?" Ya ce, "Eh, na yi." Sai ce, "To, ni ne wane wane nake kiranka, ni ne darakta mai kula da maganar ɗaukan ma'aikata. Na zo kawai ina dubawa ne." Ya ce, "Ni aikin abin da nake yi shine na tabbatar da cewa ana sai da appointments, ana wane ne. To ni kuma ina so in nemi aljanna da wannan aikin, ni kyauta nake bayarwa saboda Allah, nakan zo in duba ne in ga wane ne bai da wanda ya tsaya masa.
Ai, mun cancanta, eh.
Don haka na tambaya waye ya tsaya wa Kowa ba.
Wa ya turo ka wa, eh.
Don haka an ɗauke ka aiki." Kawai zuwa kafin ƙarfe 9 sai ga an turo masa text daga ma'aikatar cewa ya je documentation. A satin, kafin satin ya kira ya ƙare, ce, "Malam, gani a hanyar Abuja zan je documentation, an ɗauke ni." Yanzu haka yana aiki a wurin, ya zama babba, ya taɓa ma ɗebo sauran abokansa ma'aikata suka zo min har ofis a nan a BUK. Shikenan kuma an gama, ko kobo bai biya ba. Yanzu ya zama wani babban misali ta yadda idan aka zo duk wani abu na musamman sai a sa shi a ciki, saboda wannan ba ɗan alfarma ba ne, an san zai je tsare musu gaskiya.
La ilaha illallah.
Rayuwar nan haka take, mutane suna mantawa da Ubangiji a sama.
Su ta wahal da kansu.
Sai su allaka zuciyarsu da wani bawa miskini.
Na san wane wane zai mun kaza.
Wanda shi ma ke nema a wurin Ubangiji. Ka nema a wurin wanda ake nema a wurinsa. Idan ka shiga damuwa, to ka tuna da amman yujibul mudarra idza da'a wa yakshifu su Wa yaj'alukum khulafa.
Ya salam. Ya salam, ya salam, ya salam. Prof, muna godiya ƙwarai da gaske. Hakika wannan tasiri mu ma kan mun tasirantu, muna fata masu kallon su ma sun tasirantu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu albarkacin Alqur'ani, ya ba mu ikon tadabburin Alqur'ani da kuma fahimtar ma'anonin shi. Ana nuna cewa lokacin shi da zo ƙarshe, sai majalisi na gaba sai mu daura insha Allah.
Insha